من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan sallama ga uwa, godiya tabbata ga Allah, tsira da aminci tabbata ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ɗaukaka musulmi da musulunci akan kafirci da kafirai. Allah nuna muna gaskiya kuma ya ba mu ikon bin gaskiyar. Allah nuna muna ƙarya kuma ya ba mu ikon guje mata. Allah da hikimarsa da dasa ya kaddara saduwar mu da yan uwa musulmi a wannan lokaci mai albarka. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, in mun yi kuskure gafarta mana, in mun yi muwafaka ya ba mu lada kuma ya ba mu ikon aiki da shi. Wannan rana ta Laraba, 1 ga watan 1, bayan hijira na manzo sallallahu alaihi wasallam shekara 1418, wanda ya daidai da 7 ga watan 5, miladiya 1997. Alhamdulillahi, na farko muna da roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare mu daga sharrin masharanta, domin wa'ancan miyagun masu neman su ga sun jefa mutane da kasa a cikin fitina da bala'i ba su fasa ba. In ba su fasa sharri ba, mu ko mun yi imanin Allah ba zai fasa kare mu ba, domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi alƙawali lokacin da shaidan ya ce lallai sai ya bar da bayin Allah, diyan da zai yi shi ya yi ƙoƙarin ganin ba samu mai bauta wa Allah ba. Allah ce nan bai isa ba, shi an samu. Ce to ko za samu sai dai kaɗan. Ya ce ragowar duk sai na halakar da su. Allah ce wannan ko baka isa ba. Matsayina na Ubangiji, yi Allah Tabaraka wa ta'ala, ni kuma na yi alkawalin matukan kabatar da su in sun saba min, ni kuma na yi musu alkawalin musu gafara in sun tuba. In ka batar da su so 100, in sun tuba so 100, Allah ce ni ma zan gafarta wa bayina. To wannan ne dalili kenan da mu'mini ke sa ran zai samu rahman Allah, musamman mu na bayan bayan nan da ma mu da wata garanti she kuɗai rahman Allah Tabaraka ta'ala. Don muka dubi laifukan mu, she mu ga laifukan mu sun fi ayyukan mu na alkhairi yawa. Amma Allah da hikimansa, duk aikin alkhairi ɗaya kusan 10 yake har illa masha Allah. Man ja'a bil hasana falahu ashru amsalha. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wanda ya zo da aiki mai kyau guda ɗaya, ma'ana wanda ya aikata alkhairi ɗaya, yana da sakamakon kwatankwacin 10 wannan ɗayan, illa ila yadda Allah shi ga dama. To da wannan ne mu'mini ke sa ran samun rahaman Allah. Amma ba haka ba, musamman mu halin da muka samu kanmu a yau, da irin haɗuran da muke tattare da shi a rayuwarmu, da irin waɗanda muke zama da su ko muke tarayya da su, to lallai kan za mu ga a cikin awa ɗaya, in ba sa'an gaske kai ba, kafin ka gano abubuwan halal, to watakila sai ka gano na haram guda 100 ko kuma 50. Kafin ka ji alkhairi ko ka ji wani abun da yake na wa'azi ko ayan Alkur'ani ko Allah ya ce ko manzonsa, to za ka ji abubuwan da suke haramun da yawa daruruwa kafin jin alkhairi. Wake-wake ne ko yi da mutane ko da abubuwan da ba su dace ba, ga sunan dai. Amma rahaman Allah sa ba za mu fidda tsammani ba. To da wannan ne shaidan ya ji kunya ya kuma gaza na samun cimma biyan bukatansa da ganin cewa kowa ya hallaka. To tun da haka ne mu alhamdulillah mu muna kyautata zaton insha Allah wa'ancan matsiyata su ba za su samu sa'a ba kuma ba za su yi nasara ba. In an nan yi kamar an samu zama lafiya, an yi ɗanyen watanni, kuma shi su da wata fitinas. Allah riga muna alkawali, kullama awqadu an-nar lil harbi atba'aha Allah. To mu mun yarda da wannan kuma in imani mun yi yaqini. Allah Tabaraka ta'ala ce kafirai da makiya Allah da musulmi bayin Allah Duk lokacin da suka kunno wata wuta ta fitina, ta yaƙi ko tashin hankali, Allah Tabaraka wa ta'ala ce shi ne man kashe wutan min haisu lam yahtasibu, ta inda su ba sa zato. To in baka ba, sun kunno sharrori kala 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 a cikin gida, daga waje, daga wajen waje, daga cikin daki, a cikin gida, duk sun kukulla, wanda muka sani da wanda muke ji da wanda ba mu sani ba da wanda ba ma ji. Kuma da Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa qad badat al-baghdha'u min afwahihim wama tukhfi suduruhum akbar, ba kabirun ba, akbar. Allah ce suna bayyana kiyayya da gaba da fushi naku musulmi, suna bayyanawa, su iya zagin ku a fili, duk sharrori da duk abin da za su yi suna yi a fili kuna ji. Amma Allah ce abin da suka ɓoye na zukatansu na sharrorin akbar, shine mafi girma, ba babba ba, akbar. To wa'annan dai sukan bayyanu ne domin mu yi hankali don gaba. Yasa ƙarshen Allah ce kad bayyana lakum al-ayat in kuntum taqilun. Allah ce abin da ya kamata mu gaya muku mun gaya muku. To wannan zai iya ba ku daman ku yi tunani, ku gyara ɗabi'unku, ku yi shiri in kuna da hankali. Yasa Allah Tabaraka ta'ala ce duk lokacin suka kunno wuta na fitina, ta tashi hankali ne, ta neman tsuwar ga mutane ne, atfa Allah, Allah sai kashe wannan wutan ta wasu dalilai da shi Allah shi ya sani, don wasu bayinsa masu na ƙwarai, mu'mine masu bauta masa da sauran waɗannan dalilai, Allah sai kashe wannan wutan. Kafirin zamanin manzo alaihi salatu wasalam, kafin ma manzo alaihi salatu wasalam, da kafirin yanzu da na gobe duk ɗaya ne. Har Allah na cewa atawasau bihi, saboda daidaituwa da kamanta da kamanni da sharrorinsu da dabi'unsu, kai ka ce ma garinsu ɗaya ne, ka ce ma yarensu ɗaya ne, ka ce lokaci ɗaya suke, domin dabi'unsu da halayensu da sharrorinsu da makarkashoyinsu iri ɗaya ne. Har Allah ce atawasau bihi, Allah ce balhum qaumun tagun. Kai ka ce suna yi ma juna telefon ne, kafirin Nuhu ya yi mana Hudu telefon, ga abin da na yi wa Nuhu, ko kuma ga abin da muka shirya masa, ko ma in kun zo ku shirya mu Hudu irin wannan. Sai ga abin da suka faɗa yayi daidai da abin da kafirin Nuhu suka faɗa, abin da suka aikata wa Hudu sai ga yayi daidai da abin da suka yi wa Nuhu. Su ma kafin su kawo shi kace sun yi telefon ne, sun yi waya zuwa ga mutanen Sala. Za ka ga dabi'unsu da ayyukansu da maganganunsu yayi daidai da na Hudu na Sala inda da Nuhu. Haka ma yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ce ko ka ce sun yi wasiya ne wa juna, Allah ce balhum qaumun tagun. A haka suke dama, ai shine kafircin, kafirci iri ɗaya ne, yasa dole a same su yanayin su iri ɗaya, dabi'un su iri ɗaya, komin su iri ɗaya. To shi yasa muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare mu da waɗannan sharrori. Wannan yi watanni kaman 2 ko 3 lafiya kalau, yau kuma sun sake jefa bambu kuma. To insha Allah ko sun jefa dubu, insha Allah da su da masu taimakon su su ne hasararru, ba za su taba nasara ba insha Allah. Yardan mu da Allah da rungumar mu da Alqur'ani gurgudan hali. To mu kuma muna da yaqini, manzo alaihi salatu wasallam ce ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Annabi alaihi salatu wasallam ce ku roki Allah kuna masu kankancewa Allah zai karɓi addu'o'inku. Allah Tabaraka ta'ala ce innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillahi fasayunfiqunaha thumma takunu alayhi hasra thumma yughlabun wal ladhina kafaru ila jahannama yuhsharun. Sadaqallahu alazim. Allah ya shi ya halce mu, duk yanda ka san kanka ya fi ka sanin kanka, balantana kuma wani da ka sani. Allah ce innal ladzina kafaru, kaga Qur'ani kenan, dalili kenan Qur'ani zama gagarbadau, bai misaltuwa, yana daidai da kowa da kowane irin zamani. Qur'ani kenan, duk abin da aka yi shi an samu abin mahalli a cikin Alqur'ani. Ko me aka yi, duk sharrin da za a kulla shi an samu abin da aka yi irinsa a cikin Alqur'ani, an mana bayani, in ma alkhairi ne haka. Allah Tabaraka ta'ala ce kafirai wanda suka kafirce, wanda suka butulce wa Allah da ya halice su da kansa tukuna, to ya butulce maka mutum me yayi? Wanda ya halice shi ya ni'imta shi, duk abin da zai yi da ikon Allah yake yi, ya butulce wa Allah. To kai ya butulce ma me aka yi? Ashe kai haƙuri, an je ƙarshe. Ai zaka ce kafiri duk laifin da yi ma ai kaman bai yi ba ma, domin ba wani laifin da ya fi kafirci.
Ai shi sa ake sa ran mu'mini duk laifinsa ana sa ran in dai ba kafiri ba ne ko mushriki ba, ake sa ran zai shiga aljanna ai. In dai ai ya yarda Allah halicce shi, ya san Allah, kuma yana bauta masa shi kadai, to duk laifin da yi bai kai kafirci ba. Ko da yana kashe mutum miliyan 1 ne a kullum, kaddara kafiri kullum zai raba mutane kuɗi, bai taba zagin kowa ba, bai taba komai ba, amma sunansa kafiri. Duk laifi kankani ma bai taba yi ba, balantana babba. To wallahi mumini mai laifi kowane iri ba za a kwatanta shi da wancan kafirin ba, saboda kafircewa Allah ba ƙaramin laifi ba ne. Idan Allah tabaraka ta'ala ce wa'annan kafirai shine wa'anda suka kafirce, yunfiquna amwalahum, suna ciyar da kudadensu, sukan bata lokutansu su kashe kudadai, su raba dare suna ta tunani, shawarwari, makirce makirce, a koma can a yi mitin a kulla, a je can a kulla, in ya gagara a gida a je unguwa a kulla, a je gari a kulla, in ya gagara ka samu a fita waje a je a kulla. Wani ya je America, wani ya je England, wani ya je Faransa. Ba da kuɗi ake zuwa ba? Ba da kuɗi ne ai, ko kuɗin visa ko kuɗin tikiti da kuɗin da mutum zai kwanta ma a cikin ya ishe shi, sannan da abin da zai ci, ba a ma yi maganan abin da zai kulla na sharrin ba tukuna. Ai duk kuɗi ne. Kuma ƙoƙarin gaba ɗaya ana yi ne don a samu biyan buƙata. Biyan buƙata shine kulla sharri ga kasa da mutane. Kasan nan ko da musulmi ɗaya ne, to shikenan an gama, domin muminin an samu ɗaya shikenan akwai mumini a gari kenan. Allah ce kafirai suna ciyar da kudadensu, yunfiquna amwalahum, suna kashe kudade da yawa. Da me ake sai wannan gurnet da babban mamman? Ba kuɗi ba ne? Da kuɗi ne. Kafin a kulla, a kulla, a kullo, da kuɗi ne. Allah ce suna ciyar da kudadensu da yawa, li yasuddu an sabilillahi, dan su hana hanyoyin Allah ci gaba, su toshe hanyoyin kafofin bautawa Allah da zama lafiya. Domin in ba zama na lafiya ba, kai mai bautar Allah ma baka da daman sukunin bautawa Allah. Allah ce sa yi fasa yunfiqunaha, ƙwarai za su ciyar da kuɗaɗen, inji Allah. Su a kashe nasu, masu taimaka musu su kawo, masu kawo dololi su kawo, masu kawo pound sterling su kawo, masu kawo Deutsche Mark su kawo, kowa ya kawo nasa, a yi karo karo a hada. Wai Qur'ani za a yi wa taron gayya ko musulmi? Bai yiwuwa. Yudafi'u anil ladina amanu, Allah kenan. Allah ce sai sun gama ciyar da kuɗaɗen nasu, abin da suke buƙata su cimma buri ba za su cimma ba. Thumma takunu alaihim hasra, sannan dai zamo tabewa da hasara, ba za su cimma burinsu ba, ba za su samu nasara ba. Domin in an kashe musulmi ba kashe musulunci ba, ina kai nasara? Za a sake haifa wani musulmin ai. Idan Allah ce sa ciyar, kada ka ce domin a'a in an kashe wasu malamai, an kashe wasu musulmi, an kashe manyan ma'aikatan musulmi, an kashe masu kuɗin musulmi, musulunci na nan, Qur'ani na nan, musulunci bai mutu ba. Tunda shi mai addini na nan, hayyun qayyum la yamut, shi mai addini na nan, sai ta da wasu kuma in ya sha yuzibukum wa ya'ti bi akharina. Wata ruwa, wata aya, wa ya'ti bi khalqin jadid. Allah ta in ya ga dama sai ya tafiyar da ku da ba ku bauta masa, da ba ka son zama lafiya, da kuke son kuke buƙatar sharrori da haddasa fitintunu, Allah sai ya tafiyar da ku, wa ya'ti bi akharin, ya zo da wasu daban. Wata aya ya ce wa ya'ti bi qaumin jadid, ya zo da sabbin mutane. Wa'annan la yakunu amsalakum, ba irin ku ba ne wa'annan, zai kawo wasu. Yasa Allah tabaraka ta'ala ce sun ciyar da kuɗaɗen, ko da suna ganin sun samu nasara, ba su samu ba. Shi za manzo alaihi salatu wassalam ya ce ad-dunya sijnul mu'mini wa jannatul kafir. Duniya kurkuku ne ga mai imani, amma aljanna ne ga kafiri. Me fasara wannan hadisi? A cikin musulmi akwai wanda ma ko sel bai taba zuwa ba, balantana ce an kulle shi ba. A cikin musulmi akwai mawadata, manya-manyan masu arziki. A cikin musulmi akwai masu mulki, Allah ya ni'imta su da lafiya da komai, ya kace suna kurkuku. A cikin kafirai akwai wanda abin da zai ci ma bai samu, akwai wanda zai shekara 20 a kurkuku, ga wahala, ga cututtuka, ya kace aljanna ne a duniya gare shi. To ga bayani. Manzo alaihi salatu wasalam ya ce gaba ɗaya abin da ke cikin duniya na ni'imomi gaba ɗaya, in an baiwa musulmi mumini ɗaya, in aka kwatanta da misali saƙon a cikin aljanna, to sai gaba ɗaya a duniya wahala yi, don duniya babu daɗi. Laqad khalaqnal insana fi kabad. An halitta mutum a cikin wani mawuyacin hali, a ciki zai rayu.
In ka dubi daga cikin an ɗau cikin mutum, tun daga ɗaukan ciki ka san mutum zai shiga wahala. Ba a ɗaukan ciki da jin daɗi, ita uwar ba ta rayuwa da cikin cikin jin daɗi, wa hasatan kuma ta zo haihuwa, babu abin da ya wuce wannan bala'in zafi sai kuma mutuwa kawai. Kai kuma don ka tabbatar za ka fuskanci bala'i da wahala, da kuka za ka zo. Wannan ya nuna maka rayuwanka babu daɗi. Shi za manzo alaihi salatu wasallam ce duniya gaba ɗaya wahala ce. Shi za shi mumini duk abin da aka bashi a duniya a kurkuku yake, domin an nuna masa darajarsa da ladansa na aljanna da ni'imomin, to she ga duniya ashe wahala ce, kowane irin daɗi ke ji. Shi ko kafiri da ya zamo aljanna gare shi a duniya, duk ni'iman da aka masa a duniya, duk ni'iman da aka masa a duniya, iyakan ni'iman kenan. Kuma duk wahalan da ya shiga a duniya gaba ɗaya, gaba ɗaya kusan yana cikin aljanna ne in an kwatanta da bala'in da zai haɗu da shi a lahira. Yasa duk wahalan da kafiri ya shiga a nan ba wahala bace, tunda ba a yin sakamakon aiki a duniya. Ballantana a ce in kafiri ya samu kansa a wahala a ce sakamakon aikinsa ne. Babu, ba sakamako a nan duniya. Duk abin da mutum ya yi sakamako zan tafi lahira, in ji Allah. Ma alkhairi in ma sharri, ba a sakamako a duniya. Allah Tabaraka wa ta'ala tabbatar da wannan cikin suratul Ali Imran, ce kullu nafsin za'iqatul maut, kullu nafsin za'iqatul maut, wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah, faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al janna faqad faza, wa ma hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Allah ce kowace mai rai, kowane mai rai kenan, duk rai za a dandana mata yadda mutuwa take. Sannan bayan an mutu, Allah ce inda za a saka ma kowa abin da yayi tashin kiran tashin kiyama, a wurin sakamako kenan. Kisa duk abin da kafiri yayi in ya samu bala'i a nan, shu'umcin aikinsa ne. Kuma duk abin da yake na sharri in an masa ni'ima, istidraji ne. Kafiri ko, afwan, mumini ko in ya samu alkhairi, wannan tukucin aikinsa ne. In ko Allah jarabce shi da musiba, wannan dama haka Allah ya ce: ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun, wa laqad fatanna alladhina min qablihim, fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Za Allah riga ga mana: wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wan naqsi min al-amwali was samarati wa afwan wal anfus was samarat wa bashir as-sabirin. Wannan Allah riga ga mana wannan, yasa babu damuwa. Am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum masal ladina khalu min qablikum masatuhum al-ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula rasulu wal ladina amanu ma mata nasrullah, ala inna nasrullahi qarib. Wannan tabbas Allah ya ce zai jarabce mu. Sa duk abin da za mumini, wannan ba komai ba ne. Jarrabawa ga mumini kashi biyu: akwai wani sakamako, mana wani kankare masa zunubi ne. Manzo alaihi salatu wasalam ya ce duk abin da ya samu mumini na musiba, to akwai abin da yayi wa Allah bai tuba ba, ko ya manta bai istighfari ba, sai Allah ya jarabce shi da wata musiba don a gafarta masa zunubinsa. Hatta manzo alaihi salatu wasalam ce ko da kaya mutum ya taka, ko da tuntube mutum yayi, akwai dalili insha Allah. Babu abin da zai samu mumini haka kawai, a'a. In ko jarabawa ne babba, wancan daga kafirai, daga mushrikai, talauci, rashin lafiya misali, da kisa da wasu abubuwa, to wannan dama an yi ne don a jarabci imanin ku. Domin sai an jarabci muminai sannan a gano waye mai imani tsakani da Allah, kuma waye kuma imani don wani abu na duniya. In babu jarrabawa, ko mai imani ne, amma aka samu jarrabawa, nan za a mayyaze yamizal khabith min at-tayyib. Daga nan sai a waro ko kuma a ware na ƙwarai, a bar mara ƙwarai, mara kirki. Wannan shi ya tabbatar mana da matsayin sakalai, mutum da aljani, nan shine mustawansu, kuma kan abin da aka halicce su kenan. Wannan shine tambihi da roƙon Allah da muke dadawa. Allah tsare mu daga sharrin masharranta, kuma masu kulle kulle wannan sharrori Allah tona asirin su, na kusa da na nesa, ko a ina suke. Mu kuma da sauran shugabanninmu da gwamnoninmu da ministocinmu da kowanne musulmai namu manya, Ubangijin Allah tsare mana su, wa khasatan masu kishin addini da masu taimakon addini. Dama wannan ai magana ne don wajibi ne mutum ya faɗa, in baka ba Allah riga alkawali. Duk mutumin da ya taimaki addinin Allah, Allah ce: ya ayyuhal ladzina amanu in tansurullaha yansurkum wa yusabbit aqdamakum. Wannan Allah tabbatar da wannan. Idan mun faɗa dama wannan faidul, wannan shine tahsilul hasil kamar da ake faɗa.
Abu ne wanda yake dama haka yake, kuma shi ka sake cewa misali mutum ne yake zaune, ka ce wani zauna, kuma dama a zaune yake. Shine Laraba suke cewa tahsilul hasil. Wannan shine kawai kisa, ko mu fada ko ba mu fada ba, Allah ya riga ya alkawali. Ko a ina kake, ko an san da kai ko ba san da kai ba, ko kai an ji ko ba a ji ba, kowace hanya ka taimaki addini da ita, Allah ya san ka kuma ya gani. Allah ce ko mu'minai in kun taimaki addinin Allah kenan, kowane mu'mini da irin kafar da yake da ita ta taimakawa addini da dama da Allah ya bashi, mai kuɗi da nasa dama, mai mulki da nashi, wa khasatan malami shine babba, ma'aikaci, kowa da nasa, hatta mai share office da nasa taimako da zai wa addini, mai gadi ma da nashi taimako, kowa na da gudunmuwarsa. To kowa ba da tasa gudunmuwa a addinance, to Allah zai taimake shi. Allah ya wannan alkawali, yansurukum. Iza kada ka yi mamaki ko da kana office kana taimakawa addini, kaga cewa an canza ka daga ofisin, ka ɗauka cewa a ni kuwa nake taimakon addini, kuma an yi alkawalin in ka taimaki addini Allah zai taimake ka, ya ba bari annan ba. To da yau kaurin alkhairi ne gare ka. In Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar, wa man yattaqi Allah yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Kisa Allah akwai wani abin da zai biyo baya nan gaba kaɗan, ko wata ɗaya ko wata biyu ko sati ɗaya ko shekara, ko wani sharrin da zai faru a ofisin in kana gurin, kuma Allah ya alkawarin ya taimake ka, sha ɗauke ka a kai ka wani gurin da zaka ci gaba da taimakawa addini. Yasa duk abin da mutum ya yi don Allah, ya bar wa Allah aikinsa. Kada ka wani tunanin cewa ai nan zan samu damar taimakawa addini, nan kuma ban da dama. La, ko a ina mumini yake yana da damar taimakawa addini. Kuma Allah ce wa sabbitu aqdamakum, tabbatar da digadigai ba wuri ɗaya ba, ma'ana ko a ina kake Allah ba zai ɗaura kafiri a kanka ba. Wannan shine Allah Tabaraka wa ta'ala alkawali. Za wannan wajibi ne ga kowane musulmi kenan, yana neman taimakon Allah, to ga yanda zai Allah taimake shi. In kuwa kaga mumini ko musulmi yana da damar taimaki addini ko bai taimaki addini ba, kuma Allah bar shi kan ni'ima, to shi ma an masa wasu istidraji, can gaba kaɗan zai shiga wani bala'i kuma wanda ba mai iya kuɓutar da shi. Wannan shi ne wasu ke samun kansu a ciki. Dalili kenan kafirai suka yaudari musulmi, suka yaudare mu da kafirci, har ma muka yadda kuna zaman gaskiya ne. Sai ga abin da aka san ba zai yiwu ba, ba za ka iya yi ba, sa ce ka rantse za ka yi, kuma sai ka zo ka kwaba rantsuwa ka ce za ka yi, kuma ba ka iya yi, shi kenan shi abin ya zama musiba ga kai, ga shi, ga kowa ma. Wannan shine dalili. Babu inda aka ce a musulunci za a ba mutum matsayi ko za a ba shi makami a ce shi ya rantse da Alkur'ani cewa zai yi adalci. Babu shi a musulunci. Dama in ba adalin ba ne, me yasa kuka kawo shi? Kai ma ka san ba adali ba ne, tunda ka ce ya rantse ba zai cuta ba, dama mutucin ne. To mutumin kirki ce rantse ba zai cuta ba. Abubakar an ce rantse ba zai cuta ba, sannan aka ba shi halifa. Umar an ce rantse, zukewa ma yake ce bai so ko aka ce sai yayi. To an dama an san mutumin kirki ne, to ya zai rantse? To kai dama an san baka da kirki, wai sai ka rantse, kuma rantsuwan yaudara, kai ma ka san ƙarya ne, ba za ka yi cika alƙawarin ba. Wani abin ma kai baka san inda ake yin abin ba, ka zo ka rantse da wallahi na rantse da Alkur'ani, ai abin da ka yi ba zan ci amanar mutane ba, ba zan ci amanar kasa ba, zan yi aiki tsakani da Allah. Ka kama kanka. Farko inda ka fara faɗuwa tukuna, ba aikin Allah a ofisin tukuna. Tsarin ofisin ma ba na Allah ba ne, ya za ka yi aikin Allah gurin? Inda ka fara zubewa kenan, ka rantse ba za ka ci amanar musulmi ba, to kuma dole ka ci amanar musulmi ai. Babu wanda ba zai ci amanar musulmi ba sai ofisin da Qur'ani ke aiki. In dai ba da Qur'ani za a yi aiki ofis ba, ka gama cin amanan kanka da musulmin da ke ƙarƙashin ka, har da kowa ma. Amma sai a yaudare ka ga rantse ba zan ci amanan kasa ba, ba zan ci na musulmi ba, zan yi adalci, zan taimaka gurgurun iyawata. To kaga wannan rantsuwan da ke ta ƙarya ne, sai shi ne ya shiga cikin lamarin gaba ɗaya, babu abin da zai gudana. A musulunci babu wannan, ba a tuhuma wanda ba yarda da shi ba da shugabanci. Shi yasa dama ai a shugabanci ba a zuwa ce ni ga ni a zaɓe ni. Dalili kenan dole tunda dama kana so wancan na so, dama ba ku da gaskiya. In ma ko mai gaskiya Allah shi ya san shi, dole sai an tabbatar ko za ku yi shi zaka cewa ku rantse. Amma mutumin da za a ɗauko shi bai so, an ga ya dace a bashi, wa ma zai ce rantse? Tunda da ma an san mutumin kirki da shi kuskure ya faru. To waɗannan abubuwa su ne abin da ya kamata mu lura da su. To su suka kama wannan matsayi, shi za ga mutum musulmi ne, amma in ya samu wani matsayi kusan kaman ba musulmin ba ne, domin bai iya gudanar da musulunci a gurin. To ya za a yi wannan abin ya gyaru? Waye zai gyara mana wannan? Kafirai? Haka san bai yiwa dama. Dama wannan kafirci ne, abin da suke so kenan. Ya za a yi mu gyara wannan? Ai ba wahala. Amma a ina ne bai da wahala? Ala man yasarahu Allahu alaihi kenan, ko ala man yasarahu Allahu alaihi. Ga wanda Allah tsawakawa, to kan da sauƙi.
Amma kan in ba haka ba, da wahala ƙwarai. Domin inda abin ke da wahala, na farko an ki a yi karatun addini a san musulunci. Wannan shine babban problem na farko. Domin duk sallanka da azuminka da komai, in baka da ilimin addini, wallahi ba za ka san addini ba. Za ka ɗauka ke musulmi ne, amma baka san me musulunci ba, kuma baka san me za ka yi ka taimaki musulunci ba, baka san me za ka yi ya zama cikas ga addini ba, baka sani ba. Amma ba shakka kana sallah, kana son musulunci, to baka san shi ba. Wani abin kana ganin taimakon addini ne, ashe rushe addini ne. Shi sa wajibi ne in har muna so mu yi gyara, matakin gyara na farko, babban mutum, duk iya miliyoniyoyinka da kuɗinka da iya sarautarka da duk matsayinka, to ka kaskan da kanka. In baka da ilimin addini, ka dawo makaranta. Tsakani da Allah, ka kaskan da kanka koyon addini don ka gane addini. Wallahi kowa ya haka ga in ba gyara ba. Ai sahabai ba komai yasa suka fahimci addini suka yi kishin addini ba da sun karance shi, an karantar da su shi, sun san shi, kuma sun yarda da abin da aka gaya musu gaskiya ne. To wani za a waye gari an haife shi musulmi, amma kusan kashi biyu a rayuwarsa rayuwar kafirci ne, da kafirai rayu. Zai yi wuya kaga musulunci tare da shi. Kuma mafi yawan masu samun inda za a yi taimakon ire-iren wa'annan ne. Za ga musulunci ya zama suna kawai. Inda ake bukatan a ga adalci da musulunci, sunansa ne kawai musulmi, amma ba zai iya komai a wurin don bai san musuluncin ba. To wannan shaidan ya riga ya yaudari mutane a wurare guda biyu dama. Babu inda shaidan ya halakar da mutane kamar wuri biyu. Farko jahilci, na biyu son zuciya. Wannan abubuwa guda biyu su da shigar da mutane da yawa wuta. Domin jahili ya zai shiga aljanna tunda bai bauta wa Allah ba? Wanda ba bai san kafirci ba yana iya fada ma kafirci bai sani ba. Yasa ya zama dole mu tashi mu yi karatu. Ba wani maganan ai yanzu mu manya ne, makaranta sai yara. To ya zama sai yara. Amma ko yanzu baka daina zuwa kwasa-kwasai ba, ka je Germany, ka je Faransa, ka je course, ka je ka zauna gaban kafiri arne da guntun gashi yana karantar da kai shirme, wai kana yin course. Amma ba ka zauna gaban malami ka koyi addini, ka ce ka wuce karatu. Baka wuce karatun duniya ba, amma ka wuce zuwa aljanna. Wannan shine problem. Dole ka ga irin wannan mutumin, karen gidansa fi malamin gidansa albarka, ya fi shi a daraja wurinsa. Dole za ka samu kukun gidansa kafiri ya fi malami daraja a gurinsa. Domin malamin shi ba ruwansa, zai zo karanta da yaransa ne a gida, shi ba ya wuce karatun. Yaran sun wuce addini, shi kuma bai san komai ba. To yasa wajibi ne, addini bai yiwa ta'rifuni qabla an ta'buduni. Allah ce sai mun san shi sannan mu bauta masa. Ku dubi muhimmancin ilimi, mu dubi matsayin manzo alaihi salatu wasalam da irin kaifi hankalinsa da komansa. Ba fara koya masa komai na aiki ba shi da aka karantar da shi. Ai ma mutum ya dubi rayuwar duniya mana, wani aiki mutum ya je fada masa haka kawai bai da ilimin sa, wani aiki ne? Bai yiwa mutum ya fada wa aiki na duniya ma tukuna, wanda aka kwatanta da aikin Allah kashi miliyan bai kashi ɗaya ba. Wannan walillahi masalul ala, akan yi misali don a gane. Ka duba duk abin da zaka samu matsayi a duniya, level wane ne, ina ne matsayinka, menene menene, duk sai ka bi hanyoyi, wancan mataki zuwa wancan mataki, min tabak ila tabak, min tabak ila tabak, har mutum ya zo ya kai wani matsayi, a tabbatar da eh ya kai wannan matsayi, sannan a bashi matsayin wannan. Ka duba irin shekaru mutum ya sha fama kawai, babu Allah a gurin, misali babu Allah a cikin aikin, babu maganan Allah a ciki, ba addini a ciki, wani abu ne kawai na duniya da son duniya kawai. Amma ka dubi wahala da shekarun da za a sha fama, shekara 2 a yi wancan, a je can a shekara 3, wani wuri a shekara 7, wani wuri a shekara kaza. Za ka samu wani a shekara 30 a ilimi kaɗai bai gama ba, yana ƙoƙarin samu wani abu na duniya. To wannan duniya kawai kenan zai tsaya, ya kake tsammani da abin da zaka bauta wa Allah ya kai ka aljanna? Domin baka shiga aljanna sai ka yi ibada yadda Allah ke so. Babu yadda za ibada ta yi kyau babu ilimi a cikinta. To ya zai yi a bauta wa Allah da jahilci? Ya za ka ga musulmi da yawa, amma malamai a cikin mana wanda suke abubuwan addinin akan sani kaɗan ne, kaɗan ne ƙwarai. To yasa musulmi suke shan wahala, domin ana ɗauka duk wanda aka suna musulmi shi ma musulmin ne. To za ka ga in an zo aikin addinin tsantsa kaɗan din ne. Haka manzo alaihi salatu wasallam ya ce ai zimmatul muslimina wahida yas'a laha adnahum. In musulunci ne, tunda mu duka musulmi ne, duk nauyin musulunci a wuyan kowa iri ɗaya ne. Da kai in dai ka balaga, da kai da mahaifinka da matanka, kowane irin musulmi, abin da ake buƙata a gurin kowa iri ɗaya ne. Ba wanda ake son yayi gaskiya, ba wanda ake son yayi ƙarya a cikin musulunci. Ana buƙatar dukan mu yi gaskiya. Ba wanda ake buƙatar yayi taimako, ba wanda ake buƙatar ya hana taimako, duk ana buƙatar mu yi. Adalci ne, tausasawa ne, komai daidai ne. Ba wanda aka ce sallah raka huɗu al'asar, wani ya raka biyu, in dai ba tafiya ba ne, duk daidai ne da mu duka. Azumi ma wata ɗayan ne, ba wanda zai kwana 15 wani ya wata ɗaya, babu.
Ba wanda in yana da kuɗi za ta ya ba da mana nisfin ushur, ko kuma a ce wani ya ba da rubu ushur. Kowa iri ɗaya ne, aikin haji komai iri ɗaya ne. Duk abin da ka sani na musulunci wallahi daidai yake akan kowane irin musulmi ya yi shi kamar da kowa zai yi. Yadda za ka kare musulunci haka kamata in kare musulunci. Kowane musulmi wakilin musulunci ne, ko ina shiga ya kare musulunci, ya kuma nuna musulunci a gurin, a ayyukansa, abincinsa, abin shansa, abokan mu'amalansa, gudanar da harkokinsa, a ga musulunci a gurin, gidansa, tafiyansa waje da ofishinsa da hanyarsa. Kowa zaka ce zimmatul musulmi na wahida, duk nauyin musulunci akan musulmi iri ɗaya ne. In an ce an yi mutuwa, ana buƙatar kowane musulmi ya je jana'iza, in ba wata lalura ne akwai ba. Amma za ga an yi mutuwa, musulmi ya rasu, za a je jana'iza, wani ya ji lokacin za shi club. Ya kake zamani? Ga aiki da zai samu lada ya fasa. Yanzu ba mun sallama gari ba, muna jiran isha ba, in Allah kai mu. Yanzu wani na nan a nan kusa da nan a 1004 ya ji an yi kira sallah bai zo ba. Wataƙila yana kallon satellite, kuma abin da yake kallon arna da tsiraici. Ya kake son wannan ya taimaki addini, shi da ya rushe kansa da kansa? Wanda bai taimaki kansa ba zai taimaki? Wanda bai taimaki kansa ba bai iya taimakon kowa. Yanzu an gama sallar magariban nan, wani yana nan musulmi sunansa, annabin ku ɗaya da shi, alƙur'anin ku ɗaya da shi, komi iri ɗaya da shi, sunan ku ɗaya, musulmi ne, amma bai sallar magariba ba, ba ciwo yake yi ba, ba tafiya yayi ba, ba bacci yayi ba, ba komai. Yana kallon watakila bidiyo yake yasa yake kallo kaset, ko kuma ya buɗe satellite yana kallon arna da tsiraici. Ga babban laifi, bai sallah kan lokaci ba, ko da karatun Qur'ani yake a yanzu laifi yake yi. Sannan ga bugu da kari kuma abin da yake kallo haramun ne, kuma rusa tarbiyyarsa shi kansa da matansa da 'ya'yansa ne. Ga yadda za a gina addini a wannan gida? Ga yadda za a zo da problem musulunci a irin wannan mutum a ofishinsa ya saurari musulmi, wanda shi ya wulaƙanta sallah? Malaman sunna suka ce duk mutumin da ya wulaƙanta sallah ya iya wulaƙanta Allah in ya ga Allah fili. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya tabbatar duk mai sallah yana sujada kan digadigan Allah ne. Duk mai sallah kafin ka kafa goshin ka kan kasa, kan digadigan Allah kake sujada. Misali, wannan wata hikima ce, ai Allah ba gaban kake tsaye ba, don a tabbatar maka da cewa sallah, in an zo wurin sallah an zo makuran ibada. A musalli yunaji rabba, mai sallah ya zo ganawa da ubangijinsa, iya natsuwa da iya tsoro da tawazu ya kare a nan. Da wannan matsayin Allah zai kai mutum aljanna. Duk mutumin da ya shiga aljanna wallahi ta hanyar sallah ne. Duk abin da zai biyo ba tukuci ne. Imaninka da tsoron Allahnka da tauhidinka a gurin sallah, da kiyaye sallah kan lokaci, da yin sallar ba da jahilci ba, da ƙoƙari a cikin jama'a da natsuwa, shine tsani, shine passport da zai sa komai za a yi maka yi maka. In ko za ka tafi wuta, ba komai zai sa ka tafi wuta ba, sallah ce ka wulaƙanta da farko, shikenan komai ma ya shiga. Me yake tsammani? To me ka wannan jahilci, bai fahimci addinin ba, yana zaman kansa sunan musulunci shikenan. Amana kai kanka amana ce wadda Allah ya baka kai kanka, za a tambaye ka wannan amanar. An ce la dina liman la amanata la, babu addini ga wanda bai da amana. Jikinka gaba ɗaya gabobin naka 360 amana ce, za a tambaye ka ran tashin kiyama. Wa khasan hawasul insan khamsa, guda biyar ɗin nan za a tambaye ka su, ya kai da su? Baki ne, ido ne, hannu ne, kafa ne, farji ne, su ne farko za a tambaye mutum ya kai da su. Kuma wa'annan kuma su ne ainihin muhimmanci a gurin sallah. Makahu wanda bai san komai ba, sallansa da mai ido daban-daban ne. Sai dai tunani a zuci, amma bai ganin komai, ko alkurani ba zai iya gani ba. Wanda bai ga abu ba da ya ji bai iya zama daidai, sai dai yana da ilmul yaqin, bai da ra'ayul yaqin. Ya kuma za a yi makaho kuma ya fika imani, wanda shi bai taba ganin wani abu ba, bai iya cewa na gani, sai da ce na ji. A ka'ida kuwa wanda ya gani da wanda ya ji ba su zamo ɗaya. Dole wanda ya gani ya fi wanda ya ji imani da yarda. To she aka yi gari mutum idan nasa bai iya kisa, bai da daman karanta alkur'ani, amma yana gani, zai iya sayan jaridu kamar guda biyar, ya samu lokaci kamar awa 2. Wani zai iya sayan jarida shafi 32 duk ya karance su, ya ɗauko wancan pamphlet, wannan magazine duk ya karanta, awa 3 zai ajiye, wai yana da lokaci na karanta jaridu. Lokaci ne na karanta jaridu, bai da lokacin karanta alkur'ani. Kaji ko ina da lokacin sauraron labarai da na gaskiya da na ƙarya, bai da lokacin jin alkur'ani. Suna Allah tabaraka ta'ala ce wal zara'ana li jahannama kaseeran min al-jinn min Min al-ins wal jinn ko lahum qulubun wa lahum azanun wa lahum ayunun. To kaji Allah da kansa ne fada misali kenan, musulmi ne gashi da ido, gashi da kunne, gashi da zuciya. Allah ce zukatan ba su tunani, la yafqahuna biha, yani bi qulubihim, zukatan ba sa iya zama su yi nazari, su yi tunanin abin da zai amfane su, abin da zai amfani musulmi, abin da zai amfani musulunci. Ba su iya wannan tunani. Duk tunanin su ya kare ne abin da zai amfani shi kadai da matansa da 'ya'yansa. Wani iya tunaninsa kenan, wani tunaninsa irin na bai hude ne, shi matansa, ɗansa ko 'ya'yansa ya tsaya a nan, family kenan, iyayensa da yan uwa kowa ma ya mutu ko ba ruwansa, balantana makwabci ko wani musulmi ko wani mutumin wannan kaza wo iyakarsa kenan. Zuciyan ba ta iya tunani. Duk sharrin yana zaune da kafiri abokinsa ne suna hira, yana zagin musulmi da musulunci, alhamdulillah hankalinsa kwance, ba abin da dame shi. Bai iya tunani cewa a wannan abu kamata zauna da shi ba, ya wannan zai zagi addini na, ba ruwansa. Zukatan ba sa iya tunanin komai. Ya yi karatu, ya yi ilmi, ya yi kwasa-kwasa, ya zama professor. Da inda da hankali da imani da addini, ya kamata ce hankalinsa ya kirkiro wani abu a addini da zai taimaki musulmi da musulunci. Ina, sai dai ya marawa kafirai da kafirci baya. In an zo taron batala su ne manya, a yi ƙoƙarin kwasmakwarima, a gyara wa mata gurin zama, a sama musu inda Allah bai aje su ba, a cira su daga inda Allah ya aje su a kai su inda Allah bai kai su ba, wai Allah bai iya ba, da shi zai wannan shawarwarin. Kuma shekara 30 yana karatu, wa professor ne, sunan sa Isa ko Muhammadu ko Sulaimana. Allah na cewa ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i, shi na cewa a'a, an-nisa wa rijalu sawasiyan bayna Allah, bayna yaday Allah. Shi ya ce maza da mata a wurin Allah duk ɗaya ne, domin wurin Allah kace kenan, ba kai ka halice su ba, su ba ki halice kansu ba. In kace maza da mata duk ɗaya ne, a wurin wa kake nufi? A wurin malice su ko? Don shi halice su kuma ce ba daidai ba ne, kuma kace daidai ne. Da su zai wannan taron ba zai taba ƙoƙarin cewa to wannan taron namu ai ya kamata a shigo da musulunci a ciki. Ya mu musulmi muna da yawa, amma mun zo taro kullum she kafirci muke fewa, dokokin kafirai muke bi, yaya kenan? Ya kamata mu wani abu na sai dai a ta zafin kai akan wata jam'iyya, a ta zafin kai kai an kware shi ko jam'iyyar ba ta samu rajista ba, a ta zafin kai a nan ba ruwansa da rajistan alkur'ani, an aje qur'ani ba bai samu rajista ba, ba abin da dame shi, jam'iyyar su da sa masa rajista. Waye mace ce ta ci an marta murdiya, a ta rigima da shi musulmi, ana kace na cewa mace ce dole sai an bata, wai mace ce ta ci zaɓe sai an bata, musulmi ba. Ka ji dan Allah, ya kake zamani, ina zuciyarsa take? Dan Allah kaza, zuciyar kaza ba ta fi wannan ba. Idan Allah ta lahum qulubun la yafqahuna biha, suna da zukata amma ina zukatan ba sa iya tunanin su gano gaskiya. Wa lahum azanun la yasma'una biha, suna da kunnuwa ba sa ji da kunnuwa. Ai ba kura mai ba ne, in an fada suna ji, amma me bai iya jin abin da zai amfane shi. Minti 10 an fara waje cika dan Allah me ba mu taba ji ba dan Allah. Wannan wazi so nawa muna ji, tun muna yara ake karanta mana kul wallahu. Ga jori ko? Ko tun suna yara ake karanta musu kul wallahu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To masha Allah. Ka gani? Yasa Allah tabaraka ta'ala ce suna da idan dina amma suna da kunnuwa amma kunnuwan ba sa ji. Domin ba sa iya jin abin da zai amfane su. Yana zai iya sauraron waƙa ya sa kaset, in ya kare ya juya ya ji, in faifai ne ya sa ya juya ya ji, in refawa ne ka je na kada kai yana waƙa ana yi yana yi, to ba zai iya ya saurari kasetin alkur'ani awa ɗaya ba. Yana zai iya zuwa saurari wani shashasha ko wani mawaki ko wani maroki, ba zai iya tsawa ya ji wa'azi ba. Shi Allah ce suna da kunnuwa amma ba sa ji. Walahum a'yunun la yubsiruna biha, suna da idan dina amma idan dinan ba sa gani. Ma'ana ba sa iya nazarin alkhairi, ba sa kallon alkhairi, balantana su amfana. Bai iya zama awa minti 30 da matansa, zai iya zama awa 1 da wata matan banza. Bai iya zuwa minti 10 ko minti 30 a yi jana'iza da shi, amma abokinsa kafiri zai gayyace shi zai zauna. Ana rawa, ana kiɗi, ana waƙa, yana kallo, yana murna. Allah ce suna da ido, idon bai iya ganin komai. Maimakon ya buɗe jaridu ya karanta sharrin kafirai, ya gano, ya dawo, ya auna a musulunci, ya zai yi maganin abin a musulunci, ya taimaki musulmi da musulunci, bai iyawa. Maimakon ya karanta jarida, in ya samu ta illa, ya yi amfani da iliminsa ya ba da raddi ga kafirci, bai iyawa.
Sai dai kawai ya sa ya yi kawai ya jefar. To suna Allah ce ula'ika kal an'am. Kafin nan ula'ika kal an'am, Allah ce wa'annan kaman an'am ne, dabbobi ne na gida, raƙuma da shanu da tumaki da awaki su ne wawaye a cikin dabbobi. Duk dabbobi sun fi kowanne wauta. Idan Allah ambaci wancan mutum da irin wannan, kaga wannan koda professor ne, wannan mutum kowane irin matsayi ne da shi, kaji da Allah ya kira shi kal an'am. In dai har mutum duk matsayinka, duk girmanka, duk matsayin da ka samu da kuɗi da komai, in dai wannan shine matsayinka, zuciyarka ba ta iya tunanin abin da zai taimaki addini, kunninka bai iya sauraron alkhairi ya taimaki alkhairi, idan dinanka ba sa iya kallon alkhairi su ba da ansa alkhairi. Allah ce ula'ika kal an'am. Ko da ka sa riga ta naira 100,000, ko da ka hau mota miliyan 10, ko da ka gina gidan miliyan 100, wallahi da kai da rago mai kwana tsirara a buka ɗaya, in ji Allah. Domin gana malama suna cewa idal mar'u lam yalbas thiyaba tuqa takallaba uryana walau kana kasiya. Idal mar'u lam yalbas thiyaba tuqa, wai in mutum bai yi takawa ba da riga, in bai yi sutura da takawa ba, ma'ana bai sa rigan takawa ba, takallaba uryana walau kana kasiya, wannan ya wayi gari yana tafiya tsirara ko da ya sa kaya a jikinsa. Ko da mutum ya sa alharir, ka san shi fi kowane irin yadi tsada a duniya. To ko da alharir mai tsada na miliyan 1 mutum ya sa a jikinsa, in babu tsoron Allah tare da shi, wallahi da shi da mahaukaci mai yawo tsirara a titi duk ɗaya ne. Idan Allah ce ula'ika kal an'am, wayannan kamar dabbobi ne, bal hum adall, har ma sun fi dabbobin ma wa'ancan an'am din ma rashin hankali. Ula'ika humul ghafilun. Allah ce wa'annan su ne rabkanannu, marasa hankali, marasa tunani. To kaga wannan wajibi ne musulmi ya san matsayinsa, ya kuma san abokin tafiyansa, ya san abokin shawararsa, ya san ko menene ya musulunci ya ce. Wannan wajibi na kan kowane musulmi. Idza kada mu yarda shedan ya yaudare mu, ya dora mu wani girman kai, rawanin tsiya, cewa ai ni babba ne, ka yin karatu kuma kana ibada, zaka wayi gari zaka haɗu da Allah ba daidai ba. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan. Mai kaunan gamuwa da Allah lafiya lau, to dole ya aiki aiki mai kyau. Aiki mai kyau bai yiwa in babu tauhidi, aiki mai kyau bai yiwa in babu ilimi. Wa zama wajibi akan musulmi mai ƙoƙarin kiyaye dokokin Allah, mai ƙoƙarin kishin addini ko a ina muke, domin kai wakili na musulunci. Abubuwa mun san akwai abubuwan da suka fi ƙarfin kowa, amma kai abin da zaka iya yi, ragowan ka barwa Allah, Allah sai ya karasa. Duk abin da mutum zai iya yi iya irin naka, wanda ya rage kuma Allah sai ya taimake ka. Kuma tilas ne duk inda musulmi suke haka suna ƙoƙarin canja wasu abubuwa inda suke. Kada kawai musulmi suna wurin ayyuka amma babu ci gaba, babu canji, dabi'u da komai irin na kafirai. Wannan wajibi ne, ya kamata musulmi mu hattara ko mu canza ko mu gyara halayenmu, mu kuma istighfari abubuwan da suke sabauta mana waɗannan sharrori da waɗannan masibu, har abin ya zama mana ruwan dare, ko ina ba zama lafiya, ko ina ba kwanciyar hankali. To wannan yana buƙatar mu dawo mu yi nazari mai ja mana wannan, tunda ayoyin Alqur'ani sun tabbatar mana da dalili, hadisan manzo alaihi salatu wasallam sun tabbatar mana da dalilai. To wannan ya rage mu gyara kenan. Allah tabaraka wa ta'ala tabbatar mana ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa yafu an kaseer. Wannan ya tabbata, duk abin da ke faruwa da abin da ke samun ku, abin da kuka aikata ne. In kun rage sabon Allah, kun rage taimakawa shaidanci, to sai abubuwa su ragu na sharrori, tashi hankali da fitintunu da bala'o'i sai su ragu. Bai kamata ya zama musulmi su ne manya-manyan mutane, su za a samu sun girka manya-manyan kujeru a gurin sabon Allah ba, in an zo wurin addini ya zama ba a ganin su. Wannan gaskiya ba karaman illa ba ne. Kaga musulmi, manya-manyan musulmi an gayyace su a wurin addini. Allah na cewa ya allazina amanu istajibu lillahi war rasuli walir rasuli, istajibu lillahi wal rasuli idza da'akum lima yuhyikum. Allah tabaraka ta'ala ce ku mu'minai, maza maza ku ansa kiran Allah, ku ansa kiran manzansa. Ma'ana duk lokacin da aka kira ku ga aikin Allah, maza ku ansa. Duk lokacin da aka kira ku ga raya sunna manzo alaihi salatu wasalam, ku ansa, inji Allah. Da mu'minai Allah yake istajibu lillahi wal rasul idza da'akum lima yuhyikum. In ka ji Allah ya kira ku zo ku yi kaza, ba Allah zai amfana da abin ba, ku amfanin zai dawo gare ku. In ku an ce annabi ya ce ku yi kaza, ba annabi abin zai amfana ba, ku amfanin zai dawo gare ku. Idza Allah ce idza da'akum lima yuhyikum, in an kira ku abin da zai rayar da ku, ma'ana ya sa ku samu aljanna, to ku ansa kiran Allah. Ashe kaga wannan yana da abin tunani, yana sa tunani A kira mu'minai a gurin raya addinin Allah, kaga an zuke, zai ba da mamaki. Manya-manyan mutane, manya-manyan attajirai, za ka yi sha'awa a ce an ga wurin addini, amma ina za baka mamaki. Za a gina masallaci, za a gina makaranta ne, za a sayi motocin wa'azi ne, za a yi ayyukan addini ne, sai ka ji an kira wani, an gayyato wani, an gayyato wani, an gayyato wani, a gayyaci mutum kamar 30, a waye gari ko mutum uku ba sa zuwa. Ya subhanallah. Allah na cewa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Zaka ji wani zai ba da uzuri ghair maqbul, uzurin da shari'a ba za ta karɓa ba, cewa ai haƙuri, ai an gayyace ni. Sai kaga abokin gayyata nan kafiri ya gayyace shi, amma ya fasa zuwa kiran Allah. Ya za a yi addini ci gaba? Ai dole kafiri ci gaba. Kafiri ya kira kaje, kafirci ya kira kaje, dole a raya kafirci. In musulunci ya kira sai a zuke, ba dole mu sha wahala ba. Ka duba an kira Better Life ko an kira Family Supporting Program ko an kira menene, duben da mutane suke jan akalan zuwa can mana, ba dole rayu ba. An kira mutum 10, mutum tara sun tafi misali, ana neman miliyan 10, an samu takwas, don Allah ba zai ci gaba ba? In za a gina gidan miliyan 10, an kira miliyan 8, don Allah ba kusan karewa ba? Dole a kira, dole ku ga Family Supporting Program ya ci gaba, dole Better Life ya ci gaba, Women Center dole ya kyau, dole masallaci ya lalace. Ku masu gina masallacin ku je ku gina Better Life, mafi yawan ku musulmi ne, ya zai yi haka? Allah na cewa ku ba da gudunmuwanku akan aikin alheri, ku ba da gudunmuwa kuna masu tsoron Allah, wala bil akas. Kada ku je ku ba da gudunmuwa a wurin sabon Allah. Allah ne ke kira wurin Better Life ko annabi ne ke kira? Shaidan ke kira. Ya zai yi? Inna shayatin kanu ikhwan, inna al-mubadhirina kanu ikhwan shayatin, ikhwan shayatin. Ka gani, Allah da kansa ce shaidanu su ne suke ingiza ainihin masu ciyar da kuɗaɗen su ta hanyar shaidan, domin yan uwan shaidanu ne. Kuma a taimaki shaidanci ya ginu ya yi ƙarfi, kuma da muna kuka rawa. Wala talumanna illa anfusakum idan. Ba gaskiya ba ne. Akwai kuɗi, gwamnati ba ta da arziki, ba ta da komai, na Allah ne. Shugaban kasa bai da arziki, bai yi ma kowa arziki. Duk wahalar da ake sha, kana jin tsoron Allah, Allah ne mai ciyar da kai. Ya zaka dogara da shugaban kasa? Ai shugaban kasa ya zo samu zamanin ne, kuma zai tafi bar zamanin. Na Allah ne. La tasubu dahra, inna Allah huwa dahr. Iza maganan wannan gwamnati ana shan wahala ba kuɗi a kasa, wallahi ba gaskiya ba ne. Laifukan mutane ne. Kuna ɗaukan kudade kuna gina shaidanci, ya kuɗi zai zauna gari? Inda za ku gina addini ya ci gaba a samu nasara kun ki. Ana buƙatar miliyan 2 kacal a gina aikin addini, naira 300,000 kuma ba samu ba. Amma da ana buƙatar wasu abubuwan da za a yi na shaidanci ne za a je a gina, yaushe za a yi mu ci gaba? Jaridu kenan muka, kamfanonin jaridu kenan muka gina na yada addini. Muna gina Better Life, ba dole mata mu su zama Better Life in ba Allah taimake mu ba. Tunda mazan ne suke ginawa da matar, an fito da matan an asasa an gina, ai dole ya rayu. Yaushe yariya za ta yi karatun addini ta aure alaramma ta zauna kulle? Bayan alaramma da kyar zai samu naira 100 ai cefane da kyar. Alaramma ana ciwo kuɗin paracetamol babu. Alaramma ya shigo gida ana cewa magi ya kare, alaramma ya guji ya fita. Ina za zauna lafiya? To za ta aure shi? Ga wanda za ta aura ta samu albashi naira 10,000, shi kuma ya je ya kai ta. Ya lillahi alajab. Ya za a yi musulmi da hankalinmu da wayonmu mu je muna taimakawa shi da shidanci, bayan Allah ya ga mana wa'annan yan uwan shaidanu ne? Ashe kaga gyaran na wurin mu kenan. Larabawa suna cewa al-hurru yakfihi al-maqal, al-hurru yakfihi al-maqal, wal abdu la yakfihi illa adha. Al-hurru da ma'ana mutum kenan wayayye mai hankali, suka ce yakfihi al-maqal, in an yi magana ya kamata ya gane abin da ake nufi, kuma ya yi hankali, kuma ya amfani da aikin in yana son ya tsira. Wal abdu, bawa kuwa, ma'ana jahili kenan, wawa, la yakfihi illa adha, ba abin da zai amfana da shi, bai iya gane alkhairi, bai jin alkhairi, sai an duke shi an wahal da shi. Shine dalilin da kaga masu kulawa da wancan guraren shedanci, sai in bala'i ya fado wai a ja samu malama a roki Allah. Allah sauke. Haza billahi tawfiq. Za mu take ta a nan, da fatan inda muka yi kuskure Allah gafarta mana, inda muka yi muwafaka Allah ba mu ikon aiki da shi, Allah ba mu ladan. Allah taimake mu, taimake musulunci, ya ba mu zama lafiya, zauna da mu lafiya, ya tsere mu da sharrin masharanta da makiya nan nesa da na kusa. Shugabanninmu da Allah wadata su da ilimi ne, da sarauta ne, da mulki, da kuɗi, Allah ka karkatar da hankulan zuwa ga addini, su taimaki addini domin mu samu ci gaba. Domin in aka taimaki addini to za mu zauna lafiya, komai zai zo da sauƙi, za ka ga komai ya tafi a addinance.
Wa an law istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa. Da gaba ɗaya kasan nan mun dawo a constitution Alqur'ani, wallahi tallahi gobe za a wayi gari arziki ya yawaita, inji Allah. Dama na Allah ne, ya riƙe ne don sabonsa. Ya ba da kuɗi, maimakon a gina masallatai sai a gina guraren sabon Allah masu tsada, a zo a gina masallaci ba rufi. Sai a fara gina masallaci, sai ga an kada ke ba kuɗin rufi. Ana sallah ruwa na dukan mutane a masallaci, kuma an jan kashe miliyan 100 an gina wurin kafirci da shaidanci. Wannan shine dalilin da yasa dole a sha wuya, a sha wahala. Allah sa mu dace. Ma naqada qawmu adun illa sullita alaihim aduwwuhum. Hadha billahi tawfiq. Hadha Allah wa ajarna min haula'i al-masu'in. Na'am. Da kyau manzo alaihi salatu wasalam ya ce wasu akwai alkhairi a ciki, wasu babu alkhairi a ciki, wanne fi dacewa? To salatin annabi alaihi salatu wasalam Allah umurce mu da yi, bai ce mu yi masa waƙa ba. Ya ce masa salati. Babu wani yabon da zaka yi manzo alaihi salatu wasalam da ya wuce salati, domin Allah kansa abin da yake masa kenan. Wannan shine yabo. Amma yi masa waƙa wannan shirme ne. Ai wani ya zo na masa waƙa, ai ya ce ya tafi ba shi wuri da biyu kasa ya zuba masa, ya wasa masa, ce duk mutumin da zai ke ma waƙa ko kuma yake yabonka, to wannan yana son halakar da kai ne. Sa wannan ba ka'ida ba ne. Yi wa annabi salati ibada ne, shi kai yanda Allah ce ayi. Amma wani waƙa, wani ziga, wani kaza, shi ke sa har akai annabi matsayin da ma bai kai ba, har aka lika shi kusan matsayin Allah. An ka duba cikin Dalailu khairat ko shiri ne ma akwai ƙwarai ga sunan yasa barin su shine alkhairi. Ga salati manzo alaihi salatu wasalam ga sunan daban-daban, su zo da sigogi daban-daban a cikin hadisai. Kowanne karanta kai ibada kuma zaka samu lada, amma ba waƙa ba. Alaikum salam. Ko a nan ko munafiki dama ai ba musulmi ne. Ba mutumin da zai tafi lahira bai tafi da laifi ban dai ba nabi ne mutum ba. Annaba ne kurum. Kowa dole komi imani ka wallahi ka saba wa Allah. Wani ma baka sani ba, ka manta baka tuba ma, wani kuma da yawa yasa mumini ai ibada masu kyau kuma saba Allah. Annabi ce za su yansa labule tsakaninsa da Allah. Kai kaza, kai kaza, kai kaza, me yasa kai kaza? Ce Allah na yi laifi, na yi, a yafe mini. Allah ce kwashi ka je aljanna. Hisabun yasiran kenan. Amma kafiri ko munafiki duk falle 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 falle, wani zai wuce wasa dan taba jikinsa, wani shan tuba rigansa, an tuba wandon sama wurin bincike ko wani ma ba taba shi, wani an dan tum a dan taba shi a ce wuce, wani a ce ya wuce, wani kuma sai ce fidda hula, wani a ce fidda takalmi. Na ga a ranar airport shi za ka fidda takalmi, na ka tsaga takalminsa, shi ga kayan laifi a cikin takalmin, a takalmi. Ta ce wannan mutane sun san aikin su. Ana tafiya fa wallahi kowa ta kallo ita mamaki, aka ce ya zo da zuwa kawai shi ya ce tuba takalminsa, da ya sa takalmi ka tsage takalmin, shi ga abin da ba su a cikin takalmin, a takalminsa. Misali kenan. Kai kuma na ruwanka kai da baka da laifi. Iza za a auna kaya daidai laifin mutum daidai matafiyansa. Allah tsare mu. Na'am. Alaikum salam. Allah samu dace. Na'am. Wa alaikum salam. Da sallam. Insha Allah.
Da yawa mutane ko sun zo neman taimako wajen mai kuɗi ko a masallaci suna fuskantar waɗansu matsaloli na tacewa. Ya za ka yi kai a matsayinka na ko shugaba, ko kuma mai kuɗi, ka tattace tsakanin na kirki da na marasa kirki?
Allah saka da alkhairi. A tabbas sai ma'ana matuka ya ce manzo alaihi salatu wasalam ya karanta mana hadisi, zannu bil mu'minina khaira ko kuma zannu bi ikhwanikum khaira, duk ɗaya ne. Annabi ce ku zata wa yan uwanku mu'minai da alkhairi. Ma'ana a ka'idar musulunci duk mutumin da baka san shi ba a gurin ka mutumin kirki ne, sai in Allah ta bayyana. To ya ce to misali a in mutum zai neman taimako a gurin mai kuɗi ko matsayin ka na jagoran jama'a, in aka zo da kuka a gurin ka na a samu taimako, to wasu lokuta hakan nemi bincike, ya za ka kasance ka gano na kware da wanda ba na kwaren ba. To manzo alaihi salatu wasallam ya ce mana antu alam bi umur dunyakum, yanayi na canji. Babu shakka in mutum ya zo dai ba mu san shi ba, an ce mu ɗauke shi na ƙwarai. Amma akwai wasu abubuwan da za su sa a tuhumi mutum yanayinsa da wasu abubuwa, ma'ana a dan bincike abin da yake bukatan, wannan babu laifi saboda yanayin mutane. Amma ba wai lalle kowa za a tuhuma ba. Eh, akwai wanda dama da yayi bayanansa insha Allah a zahiri za a iya fahimtar lamarin ya cancanta a yi masa, in ba ma gaskiya ba ne a bar shi da Allah. Amma ko wani saboda wasu dalilai da aka saba gani ire-iren wasu akan nan tuhuma, kuma su kuma a samu nasaran tuhuman ya zama alkhairi. Ala ayi halin, abin da bai zama muhimmanci dai in ba san mutum ba a ɗauke shi na ƙwarai, sai dai in an taba saninsa da cuta da yaudara, to dama in ya sake zuwa wani gurin ma sa ce a wani ba mai gaskiya ba ne. Amma duk mutumin da ba san shi ba, ko in ya zo da wata bukatansa, in so samu ne da hali a bashi abin da yake buƙata. Duk wanda ya taimaka ya samu lada insha Allah, ko da mutumin ba mutumin kirki ba ne. Allah samu dace. Wannan shine zama aula. Na'am. Wa alaikum salam.
Yawa akan samu waɗanda dama sukan tashi su nemi taimako, alhalin larurar da suke nuna cewa sun shiga cikin ba haka ba ne.
Na'am.
Kasuwanci sai za su karɓa su je kansu.
Eh.
To a game da wannan akwai waɗansu masallatai ɗin.
Na'am.
Inda musamman kamar suna da kwamiti.
Eh.
Wannan tana la'akari da wanda suka zo da buƙatu.
Na'am.
Idan aka zo da kuma idan mutum ya zo da buƙata, wannan kwamiti za su zauna da shi su tambaye shi yadda al'amarin ya kasance.
Na'am. Haka.
Kuma da shi ne a ji inda za shi da sauransu, a nemi taimako wajen al'ummar musulmai bayan an gamsu da wannan gwargwadon hali.
Na'am.
Sa'annan a raba yankin guzuri, a ɗauki wani ɓangare ɗin a masa rakiya zuwa tashar mota, sai dai abin zai kai shi.
Na'am.
Domin ya aje a biya masa wannan kuɗin, kuma wani yanki a bashi a aljihunsa abin da zai kashe.
Na'am.
Daga nan aka fahimci waɗansu cewa su buƙata suke a ba su kuɗin kawai a rabu da su.
Haka yake.
Daga nan kuma sai a hana musu kuɗin.
Na'am.
Sai da gida masu na buƙatar tafiya ne kamar suka faɗa da sai a je kawai a yanka musu tiket.
Na'am.
Kama hanya a ba su kuɗin guzurin.
Na'am.
Waɗansu daga nan tafiya ne kan faru.
Masha Allah. To an ba manta ba, shi ne bayani ai. Ya danganci irin buƙatar mutum. Mutum ya zo ce yana buƙatar tafiya, alhamdulillah. Kaga an aka ba samu kuɗin motar aka kai shi tasha, aka biya masa kuɗin mota, ba taimake shi ba. Amma in za ta tafiya ce a shi a bashi kuɗin bai tafiya, kaga da ma nuna ba mu tafiya ba ne, za a dawo da kuɗin. To wannan dama, amma mutum ne mike ya ce dan Allah jama'a, ina buƙatar abin da zan ci abinci ban da kuɗi, za a bincika wannan mai sadaka ya bashi. Amma mutum ne ce misali yana son zai yi tafiya, ko kuma ga wata buƙata ta rashin lafiya wani dan uwa ko wani mutum ya rasu. An yi wannan kwanaki a Agege, ai wani zo ce mutane wai an yi rasuwa, a zo a yi taimako da likafani da meye, a ce ƙarya ne. Sai da aka da kuɗin aka je maka so likafan da komai, aka je ba wanda ya mutu. Ashe zo ki ba su kuɗin a nan Agege malam. A kwanan nan. Wai har an sai likafan da komai, aka je makabarta, aka bincika sai ce a watakila ai yan uwan mutumin ne ko sun canja masa makabarta. Hadda mutane za mutane rudu. A ba ya so ba su kuɗin ne. Yawa, to ka gani. To irin waɗannan sai na ce a dubi yanayin mutane. In mutum zo da bayani mai rikitarwa a bincika.
Malam, wasu idan mutum akwai wata a wani masallacin Juma'a.
Na'am.
Masallacin Juma'a an tashi sai wani makaho ya tashi fara magana wannan abu.
Na'am.
Sai wani tashi ce ƙarya yake.
Yawwa.
Ya yi a masallaci kaza.
Yawwa. To ka gani?
Masallacin wancan da ya wuce ma ya kuma bai fi sati kaza a nan ma ya zo.
Yawwa, ka gani?
Sai sami shi, kaga malam. Subhanallah. Duk nan da ka gan bawan da ya fi ƙarfin Allah mai da shi makaho.
Allahu akbar. Wannan gaskiya ne.
Kuma nakasa da Allah ce.
Wannan gaskiya ne.
Karɓa da nakasa.
In Allah ga dama.
Saboda haka gaskiya, ka faɗi gaskiya.
Shikenan.
Yanzu me kai a nan ya ji kunya saboda ba shi da gaskiya ko uffan bai ce ba.
Ba zai ce ba ai dama.
Irin wannan yana haifar yana.
Wannan gaskiya ne.
Akwai wani ma makaho har yanzu kuma yana yawo da tafireta. Mun yi sallah NDIDB a Kaduna.
Na'am.
Sai ya sake ganin sa a masallacin Union Bank. Sai sake ganin abin da suke faɗa shi ne suke maimaitawa. To irin waɗannan dama yana faruwa, sai a ce to wani ƙarya yake.
Da ƙwarai.
Wannan yana
A dama wanda aka san shi makaryaci ne dole a tabbatar da shi ai. Ai wannan kwamiti na a bincika yana da kyau. In mutum ya zo da buƙata, to a nemi taimako a gwargwadon bukatan, amma tabbatar da bukatan ta inganta sannan a ba da bukatan kuɗin. In bata inganta ba a sa asusun masallaci. Wannan shine daidai, saboda akwai yan ɓata gari. To Allah saka da alheri. In ban manta ba, kwanakin baya kamar sati 6 ke ga, akwai wanda zo mana daga Zaria. Ran Juma'a ya zo same mu da takarda da komai, wai daga shugaban Ahlus Sunna na Zaria, wai ya zo min da ita a nan 12. Muka sallan Juma'a da shi da komai, ai kayansa da komai, cewa a nan ne masa aiki da sana'a misali. Shi kenan kuka ce to amma mun ji Allah saka da alkhairi. Har da telefon waya da komai na shugaban da komai a gurinsa. Kuma Allah hikimansa, ko muna tare da yan Zaria mutum kamar biyu za su fi gida kwashi gari. Wai to kai haƙuri, wannan za a taimaka, a nace a bashi guri ya dan zauna a gurin, za a dan nemi masa gurin abinci daga nan zuwa jibi, in sun balla za su tashi su je su bincika. Da aka je aka bincika, a ce ma sata ya mutu daga can. A cikin wannan jakan nasa da ya zo, katuwar jaka ka irin ta ledan nan a masallaci, da rediyon su ta masallaci tana cikin jakan da ta yi sato, da sauran kayan. Allah hikimansa da duk kayan na ciki. Wallahi an gama, aka kama aka ƙwace kayan da rediyon da ƙaramin amplifier da kuɗi naira 8,000 wani da riga kashe wasu daga ciki. 10,000 ko da wasu. Yawa, Malam Ibrahim nan a nan masallacin mu, wai shugaban Zaria ne ya rubuta masa cewa zo liman Malto ko ya kamini. A'a, ya zauna zai da gaskiya, shi ya rubuta dan a'a ba la tayar ba ne, da kansa ya rubuta da komai. To misali, Allah sauwake. Sallu ala nabiyil karim. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين.